Ƙarin bayani akan yadda za ku cike tallafin kuɗi na NIRSAL. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel mai albarka. Idan wannan shine zuwan ka na farko, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. A bidiyon da ta gabata na kawo bayani akan yadda za ku cike tallafin kuɗi na NIRSAL, wato tallafin nan da ake bada na bashi, inda alhamdulillah mutane da dama sun cike wannan tallafi, saboda ganin yadda mutane da dama suka yi ta cewa kamata a sake ƙarin bayani saboda wasu ba su fahimci wani wajajen ba, wasu kuma sun fahimta. Shine na ga dace in sake wani bidiyon akan yadda za ku sake cikewa, sannan kuma in sake cikakken bayani fiye da wancan, ta yadda in wani ya kalli wancan bai kai ga cikewa ba ko bai kammala ba, to insha Allah in ya kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, to zai samu ya cike ba tare da wata matsala ba. To da farko dai link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description da kuma comment na farko. Bayan ka shiga cikin link ɗin, sai zai buɗe ma shafin nasu. Saboda haka yanzu link ɗin za mu shiga a nan wurin kenan. Misali yanzu link ɗin da ka shiga, ga nan zai buɗe muku kamar haka, kamar yadda na nuna muku. To dama tun a wancan bidiyon na faɗa muku za ku yi ƙasa ne nan haka, za ku yi ƙasa, za ku yi ƙasa. To wajen apply ɗin biyu ne, a kula da kyau. Akwai wannan na farko shine wanda za ku yi, gashi nan household. Idan kun yi ƙasa, wannan na farko gashi nan household nan da kuke gani, sai ku shiga nan, a kula kenan. Idan kai baka da kamfani kenan. Idan kuma kai mai kamfani ne wanda kana da sauran abubuwa, to za ka shiga nan. Wannan kenan. Amma yawancin wanda ake cikewa kuma suka fi bada wannan household ne, saboda haka kada ma ku ce za ku shiga wancan, kawai ku shiga wannan. Wannan shine da za a bada daga 50,000 abin da ya kai miliyan 1. Shi kuma wancan daga miliyan 1 abin da ya kai miliyan 2. Amma wannan aka fi cikewa saboda wancan akwai abubuwan da su buƙata wanda ku ta iya ba ku da waɗannan abubuwa. Da haka wannan household ɗin shi za ku shiga. Duk wanda zai cike, to wannan household ɗin zai shiga. Za ka shiga kamar haka in dai har ka san baka da kamfani. To bayan ka shiga household kamar haka, sai ka ɗan jira kaɗan, shafin zai buɗe. Yawwa, zai buɗo kamar nan, kamar da yadda na nuna muku. To anan akwai new, akwai returning. New shine inda za ka yi sabuwar rijista. Returning kuma shine idan ka samu matsala wajen dawowa, ka zo ka cike ko kana yi ya dawo da kai baya, to za ka amfani da return ɗin ne ka sa musu abubuwan da suke buƙata. Suna sa za ka sa last name ɗinka, wato sunan mahaifi, sannan za ka sanya BVN ɗinka, sai kuma wasu code da ake bada shi ma za ka sanya. Daga nan kana next, zai kai ka inda ka tsaya. To amma idan kai sabon yi ne, to new za ka shiga. Da ka danna kan new, wasu lambobi za su fito kamar haka. To wannan lambobin sai ka kwafe su domin su ne reference number ka. Yana da amfani wajen dawowa, amma idan ka kammala cikewa hakan amfanin sa ya ƙare. Duk da hakan dai ka kwafe su dai ka ajiye su. So bayan ka taɓa ka kwafe su, yana kan new nan, sai kuma ka zo ka danna wannan gun da aka rubuta next. To da ka danna zai kawo maka wuri kamar haka. Zai kawo ma wannan rubutu, to sai ka yi cancel ɗin wannan abin da ya rubuto ma a nan wurin. Wato za ka yi cancel ɗinsa ne kamar haka. To sai ka lura ana akwai inda yake loading, za ka jira yana gama za ka ga title ya fito a nan. To wannan title ɗin dole ne sai ka zaɓe shi domin a nan suke bambance namiji da mace. Misali idan kai namiji ne, za ka ɗauki wannan Mr. MR ɗin nan. Idan mace ce, za ta zaɓi wannan MRS ɗin nan. So wannan shine na namiji, za ka zaɓa wannan na namijin kenan. Sannan sai wajen BVN nan inda aka rubuta enter BVN, sai ka danna wurin, sai kuma ka sa BVN ɗinka a nan wurin. To da ka sa BVN ɗinka a nan wurin kamar haka, yawwa, za ka sa BVN ɗinka a nan wurin misali. BVN ce na kwafo ta da kuma number waya. Yawwa, za ka sa BVN ɗinka kamar haka. Da ka sa BVN ɗinka, to sai ka yi gaba, wato sai ka danna wannan wurin. Za ta yi a wayar go ne, wasu wayar kuma nan alaman kibiya ne, to sai ka danna dai. Da ka danna shi ne zai yi haka da kai. To abin da aka yi, ka janyo saman nan. Idan ka zo nan zai ce ma BVN must, oh sorry, BVN ɗin ban sa daidai ba. So amma da ka sa daidai zai na wannan 1 hour. Wancan lokacin ban nuna muku wannan ba saboda a wancan lokacin ba su fidda tsarin wannan ba. To zai na hakan nan. Daga nan zai buɗe. Idan ya buɗe, sai kuma ya nuna maka abin da za ka wuce na gaba kenan. Saboda haka nan BVN ɗin nan, yawwa, nan BVN ɗin nan haka, da ka sa haka BVN kamar haka, Sai ka danna wannan kibiya ta da ke ƙasan nan, nan wurin. Wasu za su ga go, wasu za su ga wannan kibiyar. To sai ka danna ɗin, alamun shine zai wuce da kai. To idan ka danna, to sai ka ja nan ka janyo sama, za ka ga tama wannan rubutun. Wasu idan sun ga wannan rubutun sai su rasa yadda su yi, to kar ku damu. Za ku duba daga sama ne, gashi nan in kun lura ta ce "Please wait". To sai ku jira wannan wanawa da yake yi, sai ku jira ya kammala wanawa. Gashi nan haka yana yi, yana yi. To idan ya gama, a nan zai sako da dukkanin sauran information ɗinka kamar sunanka, sunan mahaifi da kuma matsayinka dai da dai sauransu. So ga nan dai yana ɗan wanawa, yana wanawa har sai ya gama. To za mu jira shi ne har sai ya gama wannan wana. Duk wanda ya zo ya sa shi ma haka zai nuna masa. Yawwa, to kun ga yana gama, ga nan BVN ta fito normal, gashi nan suna, gashi nan ya kawo masa sauran sunansa kamar yadda na faɗa muku. Idan ka sa BVN ɗin naka kuma ya wana ya wana bai kawo maka wannan abun ba, to sai ka zo ka sake gogewa wani daga cikin BVN ɗin, sai ka sake sa shi. Da ka sa, to in yayi ya wana ya wana, to sai ya ƙara kawo ma sauran bayananka, gashi nan kamar yadda kuke gani haka. To sai ka wuce mataki na gaba, sai nan wurin nan inda aka rubuta state kenan, sai ka shiga nan, sai ka zaɓi state ɗinka, state ɗin da kake. Misali wannan Jigawa, za ka zaɓi Jigawa ne. Sai ka yi gaba, sai nan email address, za ka sa email address ɗinka ne. Yawwa, nan email ɗinka ne, za ka sa email address ɗinka. Sai confirm your email, za ka maimaita email ɗinka ne. Misali haka, nan ana sawa. Can Gmail da ka sa na farko shi za ka maimaita ana. Misali kamar haka, ka sa email ɗinka. Yawwa, so sai nan wurin, sai ka shiga nan wurin. Da ka shiga za ka zaɓa idan kana da aure, to idan baka da aure gashi nan dai. So sai ka zaɓa. Nan sai namban wayarka, sai ka sa namban wayarka a nan wurin. Sannan sai nan state of origin, shi ma za ka sake zaɓen jihar ka ne. Sai ka duba akwai jihohi gabaki ɗaya, sai ka zaɓa. Sannan nan wajen local government, garinku ko local government ɗinku, sai ka shiga sai ka zaɓa. So suna da yawa sosai, sai dai ka rubuta sunan local government naka, za ka ga ta fito. Again sai nan wurin sai ka shiga. To sai ka duba a wane yanki kuke, a South West kuke, a South South kuke, a kuma ko kuma South East, ko kuma North Central, ko kuma North East, ko Northern West. To in misali a ɓangaren arewa kake, ta tsakiya kenan, ko kuma arewa wannan kenan, sai ka zaɓi wannan. Misali mu da muke su Jigawa, su Kano da sauransu, za mu zaɓi wannan. Sai address line 1 shine unguwarku, sai ka sa misali sunan unguwarku. Yawwa, nan ward ɗinku kenan, za ka iya sa ward ɗinka a nan. Nan ward address line 1, address line 2 kuma unguwarku. Amma duk za ka iya sa nan unguwar taku, nan ma duk ka sa sunan unguwar taku, ba matsala. Sai kuma ka zo nan wurin, sai ka danna wannan kibiyar. Da ka danna, to za ta nuno a ina branch ɗin shi wannan office nasu yake na NIRSAL kenan. Za su nuno ma inda yake. In guda biyu ne a yankin naku, to a cikin jihar taku, to za su nuna ma, sai ka zaɓi wanda kusa da kai ko kuma wanda kake ganin dai kana so. To bayan ka zaɓa, nan wurin sun ce kana da account a shi wannan bankin na NIRSAL. In ba ka yi ka sa no, in kuma kana da akwai ka sa yes. Sannan ka danna next. Da ka danna next, to in ya gama zai wuce da kai mataki na gaba. Amma idan ka ga next ɗin bai dannu ba, to sai ka duba daga can sama akwai abin da baka cike daidai ba, sai ka sake cikewa. To sai nan are you employed, kana aiki, kamar irin aiki haka na gwamnati. Idan kana yi sai ka danna yes. Idan ka danna yes, ga inda zaka ciccike sauran abubuwa. Idan baka yi, da albashinka da komai duk zaka cike. Idan baka yi sai ka danna no. Idan ka danna no, to zai kawo ma shin kana da wani sana'a naka na kanka? Idan kana yi sai ka sa yes. Gashi nan zaka zaɓi yes. Idan kana yi, ka zo nan ka ciccike komai da komai. So idan ko baka yi, baka da wata sana'a, kawai kana so a baka tallafin ne domin ka fara sana'a, sai ka danna no. Bayan ka danna no, sai ka tafi nan inda aka danna next, sai ka rubuta next, sai ka danna. To da ka danna zai sake wucewa da kai shafi na gaba, zai kawo maka nan wurin. Nan abin da suke nufi, za su ba da wannan bahin ne wanda suka cike na household daga 50,000 zuwa miliyan 1. Sai ka danna wannan tick ɗin, sannan sai ka danna next. Bayan ka danna next zai sake buɗo ma. To nan shine tanda can ka zaɓi abin da ka zaɓi, baka da aikin da kake yi. To me za ka yi da wannan kuɗi idan sun baka? To sai ka duba, gashi nan So za ka iya zaɓen wannan, to start a business due to loss of job, wato za ka fara kasuwanci saboda rashin aikin yi misali, sai ka zaɓi wannan. In ma ba wannan kake ga duk wanda da yake ma sai kai, amma maximum zaɓar da ake bi ake, za ka iya zaɓen ɗaya, ka iya zaɓen biyu. Sai kuma ka yi ƙasa nan wurin, ga nan loan amount you are applying, kuɗin da za ka nema za ka iya sawa. So shi wannan tanda sun ce daga 200,000, daga 50,000 ne zuwa miliyan 1. To kada ya haura miliyan 1, saboda haka sa daga miliyan 1 abin da ya ƙasa. Amma abin da mutane aka fi sawa 500,000, saboda a wancan lokacin duk wanda ya sa 500,000 yawanci suka ba household. Idan ka sa 500,000, ta isa baka 500,000 ɗin, ko su baka 450,000, ko su baka 300,000, ko 140,000 dai, haka ya danganta. Amma in kana so za ka iya sa 700,000 ma dai, amma kada ya je miliyan, saboda sun ce maximum ɗinsa miliyan. Sannan sai nan wurin sai ka shiga tsawon watannin da za a yi, sannan tsawon watan da za a ɗauka ana yi, sai ka sa maximum sa 36 ne. Daga 36 ba zai ƙara, amma ka iya sa 35 ko ka sa 30. So ka sa dai ƙarshen nasa, in yi so ka ƙure kenan, sai ka sa 36 ɗin. Nan kuma watanni, wata 12, nan ma sai ka sa wata 12, amma ka iya sa wata 10, wata 9, amma kar ka sa wata ɗaya dai. Bayan ka gama nan, ka cike komai nan daidai, to sai ka danna next ɗin nan. Bayan ka danna next, to sai ka jira kaɗan, zai kawo ma mataki na gaba. Mataki na gaba shine nan suna nufin ka tabbatar abubuwan da ka shigar daidai ne kuma gaskiya ne. In ka tabbatar, to sai ka danna wannan tick ɗin. Idan kuma kana ganin baka tabbatar ba, to za ka iya yin nan ka koma baya, ka je ka sake duddubawa. To sai kuma ka danna submit kamar haka nan. To idan ka danna submit, sai ka ɗan jira. To ka gashi nan har ka kammala. Yanzu haka rijistan ka ta kammalu. So wannan shine yanda za ka cike wannan tallafi na Survival Fund. Ina fatan waɗanda ba su fahimta a wancan ba, insha Allahu a wannan sun fahimta, saboda gashi nan an yi komai bayani dalla dalla kamar yadda kuka buƙata. To ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan an fahimta. Allah ba da sa, Allah ya sa mu dace.